Subscribe. Jabariya Jabariya TV.
TV. T.
To, mai sauraro, sunana Yusuf Nadabo Ismail a karo na uku da na sake dawowa, inda wato shi barista Dalhatu Shehu Usman, lauyan da yake kare Malam Abdul Jabbar, ya sake dawowa ta wayar tarho domin ya sake yin wani tambihi. Na muna tare da kai, barista.
Magana ita ce, ina nan ni ne lauyan Malam Abdul Jabbar.
Na'am.
Kawai kotun ce ba za mu yadda ta ci gaba da shari'a ba.
Na'am.
Kotu ita ce ta zo da ni, amma ta zo da ni ne don in biya mata buƙatar ta. Ni kuma babu wani abun duniya, babu shi da yawa, komai yawansa, da zai sa na iya ba da kai a sarayar da jinin ɗan adam, a kashe shi, a yi masa ƙarya ya zagi annabi, saboda zan karɓi abun duniya. Gwamnati bata isa ba, kotu bata isa ba. Ina nan lauyan malam, kotun ce ba mu yadda ta shari'a ba saboda ba za ta yi mana adalci ba. Shine kawai magana.
To yanzu misali ita kotun ta ɗaga, nan gaba za ta sake zama zuwa sati 2, menene matsayar ku akan wancan ɗagawa?
Ko zuwa sati 10 ne, ita kotun ba mai yadda ta ci gaba da shari'a ba saboda ba za ta yi mana adalci ba. Musamman ma shine na ƙara faɗa cewa ta shigo da ni ne zaton zan ba ta haɗin kai ta abin da take so. Ni kuma abin da take so, tun da ya saba wa shari'a, ya saba adalci, ya saba gaskiya, ni ba zan ba da haɗin kai ai ba sai inda ƙarfi na ya ƙare. Wannan shine magana. Ba zan ba gwamnati haɗin, zan ba kotu haɗin kai ba, zan yi abina tsakani da Allah. Wannan koya ya sa na san ba za mu shirya da kotu ba, ba za mu shirya da gwamnati ba. Ni kuma billahi lazi la ilaha illa huwa ba zan ɗaga kafa ba. Ina nan ni ne lauyan Malam Abdul Jabbar.
Na'am. To ya batun appeal da ka karɓi wato kwafin shari'ar, kuna nan za ku tafi appeal ɗin ko kuwa?
Wannan za mu ci gaba, dama ai ba mu da matsala da kotun appeal, da ita wannan trial court da ita muke da matsala.
Na'am. To barista, mun gode.